Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai rayayye.
Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai ra'ayayye.
Mun saba da ƙaunar annabi, shi ne kaddarar mu ta farko, so aka cakuɗa da muradin ruhi wanda ranmu ya ɗauko, sai aka kirkire mu da hasken ƙaunar shugaba mai karko. Allah ya sani shi ya yi mu hakan, ba ma buƙatar sauyi. Alƙiblar mu manzan Allah shi ne bayyanar mu da ɓuya, shi ne sitirar, shi ne darajar, shi ne gaban mu da baya. Mizatul hayati a nan muka kare, ba ruwan mu da ƙarya. Duk mara arziki shi zai saki reshe don ya kankama ganye. Billahi azimi muna san annabi ne a ɓoye da fili, wanda ya ɓoye so ga abin so tabbas ya yi mugun hali. Duk kuma zuciyar da ta narke ba ta kulluwa da makulli, dole na bayyana wa halitta ni a hakan na so tafiyayye. Narkewa ake a cikin halarar so kai abin ba sauƙi, magagi ake a ɗimauce sau da yawa cikin wani shauki, sai ka ji rai yana wani fuskar zati babu shi ba naki, yayi ta shiga da shi halarorin soyayya shiri shirye. Raya dare ake tun kurkur ai ta shiga cikin wani haske, ga ka a zaune amma ruhin sai tafiya yake ɗaukaki, sai ka ji zuciya ta yi gunji, sai ka ji babu kai nan take, tun kafin a kai ga muradi sai zati ya zama karyayye.
Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai ra'ayayye.
Ko ƙara ake ba ka ji dan kunnen ka ya zama kurma, shi ko ido ya koma kallon kwansan zuciya daga dama. Ainu ta ɗau ma'ani ta tafi haƙu, jiki ya faɗi ya suma, sai ka ga wai ashe dama kai ɗin biyu ne kamar goyayye. Ga ka cikin Kano, ga ka Sakkwata, ga ka a raye, ga ka matacce, ga ruhin tsaye, amma tuni ga jasadin ka nan kwantacce. Ga ka gida a gan ka Madina na take ka baya bi mautacce. Sairul kalbi ke rinjayar kowace rayuwar gajiyayye. Shi ma so yana da hududun lahi, ashe yana da mataki. Ga ƙarfi na ban mamaki, tasirinsa ba shi da sauƙi. Bai da gida bare ya yi ɗaki, Allah ne ya ba shi masauki. Kwansan zuciyarka ya tsaga ya ajiye shi ne boyayye. Kowa na da lailar da ke mai da shi mahaukaci tugurare, ta yi ta kaɗa ka nan ta buga ka a can, wataran ka zam zararre. Musa a muka yi da abin da muke nema ya zam shahararre. Babu bakin ciki, so ka taka rawar ka da kyau, muna da tsaye. Kowa zai na damar abin da yake so ne watan wata rana, wanda ya so abin san Allah shi zai tsira ga kasadina. Mun gama sutura, hamdan lillahi, da shi ake mana suna. Yau shi ne kaɗai adireshin mu, tasarrufin mafiyayye.
Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili, kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai ra'ayayye.
Mi mana albishir, mi wa juna barka yan uwa da zuri. Dangi annabin da ya Mu ƙara tuna musu duniyar mu da daɗi. Rai da jiki ake bai annabi, sai ka ga rayuwa na a faɗi. Ba manufa cikin aikin nan bayan saduwa da fiyayye. Waƙoƙin yaban da muke soyayya ce kurum daga zuci, sai mu yi tumbuɗinta waɗansu su ɗiba tunda tafi abinci. Mi ta tunawa juna annabi kowane lokaci da azanci. Waran ana laka fikirak ita ce sirrin mutum wayayye. Kiɗan satar zukata muke sawa a studio mai tsarki, sai mu ci rayuka na masoya, yaƙi ne muke mai sauƙi. Ganimar zuciyoyin mu kai halaran lahutu, kun ji mataki. Duk ɗan ambato na hakika san baya zama gajiyayye. Dan aikin ake matan mu mazaje ne a kowane wadi, su ko mazan da ka kalle su duwatsu ne a aikin haji. Ba ma fargaba ko tsoron sharrin masu yi mana kaidi, annabi ne yake ta tsaya mana, shi ne garkuwar mu fiyayye. Yarfa da hasada da zagon ƙasa ba sa firgita mu da kage. Mai tafiya sama in har ya kule baya buƙatar hange. Hijabi bai yi ba, sannan halara ita ba ruwanta da kwange. Billahi azimi masoyi annabi bai ganin tauye.
Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili. Kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai ra'ayi.
Wace hanya ce take sadarwa ko ƙofa ta kai mu ga fata? Shela muke ta yi, shin da wasu ka gana ga irin manufata. Waye ji, waye ga, waye san halararsa ya kai mu yayi mana gata. Manufar mu manzan Allah dan shi ne kadai rayi. Mun zo duniya mun tarar ya koma gaibu ta yi masa shinge, sannan sai a ce tafi neman annabi har kusa duka dagi. Soyayyar ka ce guzurin ka da himma aliya sai bege. Yara daɗi da kewa suna gutsurar maka zuciyar ka su janye. Gun nema a ce shiga ɗaki kulle kanka karkai banci, yaucar rubinka kai ta salati, karka tuno ruwa da abinci. Kai kuka kamar na fitar rai, zaka ji babu kai kai na ci. Ga ka a zaune amma malam sai tafiya kake tafiyayye. A saka cikin duhu a rufe ka, a ce maka je ka nemo haske. Wane da wane ma sun samu sun ga ta goma shi saukake. Kar ka sake ka yaudar kanka, ka tabbata har ka zan wankake. Daga duniya za ka nemo muradun layi, kar ka yi tauye. In ka rasa shi nan to baka da shi nan lahira, in ji kowa. Tashin hankalin da muke ciki kenan ni da kai karewa. Bi haikan musadu da annabi tun kafin a kai mu kushewa. Randa matambaya za su ce maka mai ka sani gare shi fiyayye.
Alkawari muka yi za mu ambaci annabi ne a ɓoye da fili. Kan aikin muke tuni mun mutu dan shi ne kaɗai ra'ayi.
‘Ya'yan ambato tafiyayyu ka uku mazan ku da mata. Dangi annabin dai anan muka kare, kun sani manufata. Tuntunan mu fansa ne a gaban haka, to hakan matsayata. Aiki ne na bayar da kulli ya ga abin yabon matsayi. Kar ku kula da mai aibata ko da zagi har da mai muku yarfe. Kar ku bari a ɗau hankalinku da komai, Zahra ta yi muku yafe. Kar ku kula da mai zalunci in an hantare ku ku yafe. Mai shagala da neman annabi ya mutu ne cikin raye.